Turƙashi, Abba Gida Gida ya gwangwaje Babiyana da iPhone 16. Abu Salma ya yi magana akan masu muƙabala. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update, ta fito tana godiya, inda take miƙa saƙon godiyarta ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida na jihar Kano, wato kuma Balaraban gwamna, inda take miƙa godiyarta ga gwangwaje ta da iPhone 16 da ya yi da kuma ƙawayenta, inda dai ƙawayen nata su ne mata 'yan social media 'yan Abba Gida Gida, inda akan hakan ne dai mai girma gwamna da ya ji daɗi ya gwangwaje su da wannan iPhone 16. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
To gashi nan dai romo. Romo ya sauka.
Muna godiya ne
Daga gwamna, yauwa, Abba Kabir Yusuf, gwamnan da ya fi kowane gwamna a Najeriya aiki.
Wallahi kuwa.
12 Pro Max, bara in juya muku ku ga ayyukan alkhairi.
Ga kuma check nan.
Ga cek nan na kuɗi.
Gaskiya yau kuna cikin
Ga power bank.
Gaskiya kina ji nan da Takalmi ke kawai ni ma ci cire wutar gwamna.
Yauwa. Kun ga tripod.
Alkhairi ya mu tsakanin mu da mai girma gwamna, wallahi sai dai godiya.
Muna muku congratulation, mu dai 'yan jam'iyyar mu dai shiru. Tare dai muka fara da ke, amma ba su da zuciyan yi. Babu. Tare dai muka fara. An romo.
Yanzu ai muna nan muna sharɓar
To Allah ya ƙaro romo.
Allah ya sa su ma na ku su yi koyi da
A'a, mu dai ko namu ba su yi ba, gwamna ya rinka tunawa da mu, ko ba gaskiya ba.
Kowa ya riƙe nashi.
A'a, yaya, ba na son hasada. Ba na son hasada. Nuna musu cek ɗin nan su gani.
Kowa ɗan ɗaya gashi.
Cek ɗin yana ƙasa.
Wannan ki ban takin siya mana.
Ni nawa duka zan riƙe guda biyu. Duka zan haɗa guda biyu in riƙe in yi haka haka.
San gwamnati kike yi.
A san gwamnati nike yi duka.
To gashi nan, masu ganin cewa gwamnatin Abba ba ta komai, ga komai nan a gaban ku.
Tana nan ko tana yi kun haka ma duk tana yi.
Don haka a bawa Abba Kano.
Amma bari sun magaji sun bari.
Yauwa, na ce a bawa Abba Kano, Gawuna ya zo su haɗe, in sun haɗe aka yi saƙon tenuwa sai ya koma Kwankwasiya sai a bashi. A a a a ba na hannu ba na ga 12 Pro Max, ba dole ba. Romo, a ci gaba da lasar romo. Nuno certificate. Wannan ai ko aiki zaki nema da wannan certificate ɗin, yaya. Billahi lazi.
Ko mu a iya wannan ma mu.
To yaya, ko dai aikin local government ai ya kamata ku nema mana, yaya.
Za mu duba dai mu dan nema mu dan watsa kiyaye ai da amana tsakanin mu da gaskiya.
Babu damu.
Na ga kin samu wani abu.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Abu Salma ya yi magana akan masu muƙabala bayan ɓallar na faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, kuma shahararren ɗan gwagwarmayan siyasa, kuma dai fannin malamai, wato Abu Salma, inda dai kowa dai duk wanda yana social media, duk wanda ya yi searching Abu Salma zai gan shi, sannan kuma dai zai tabbatar da cewar shi wannan fa babu fannin da babu shi. In ma fannin bokon kake nema yana ciki, fannin Islaman ne yana ciki, ɓangaren siyasa yana ciki. To fa Abu Salma a yau ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta inda yake magana akan mutanen da suka je suka yi muƙabala, inda yake magana akan cewar Mai Dubun Isa fa ya riga da ya fushe shi fahimta da kuma dai ilimi. Sannan kuma ya ƙara magana akan cewar fa shi Mai Dubun Isa ya riga da ya fi shi ilimi, sannan kuma yana da gaskiya, amma shi kwa shehi ba shi da wannan ilimi, sannan kuma ba shi da gaskiya, domin ko gaba ɗayansa ba akan daidai yake ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ina ta so in yi magana dangane da wannan muƙabala da aka yi tsakanin Mai Dubun Isa da Shehi Mai Tajul Izzi. Ko shakka babu, ba za ka ce banza ta kori wofi ba, domin Mai Dubun Isa ya wuce banza. Mutum ne da muke ganin Allah ya kimsa mai shiriya ta sama da kansa, kuma ya yadda cewa da akan bata yake, amma ya jarumta irin abin da da yawa.
Ɗalibai da malaman ƙungiyoyi da yawa suka kasa yi. Mutane da yawa sun gane akan ƙarya suke, amma saboda a baya ana ta nuna musu sun ƙi yarda, gani suke yanzu in suka dawo suka bi za a ce dama ai mun gaya muku. Tsoron wannan kar a yi musu dariya a ce sun ji kunya, isa suka dage akan ƙarya. Mai Dubun Isa, da kallon muƙabalar da aka yi, za ka iya lura cewa gaskiya ta ƙwace shi, ba ilimi ba, ba karatu ne da shi sosai ba, amma yana kan gaskiya. To gaskiya ce ta ƙwace shi a gun muƙabalar. Sheshi ɗin abu biyu ya rasa: ba shi da ilimi kwata-kwata, san bai yi karatu ba. Ɗalibai 'yan farko da suka yi Baiƙuniya, suka yi Min Al'aibil Manshi, suna kallon maganganun shehi sun san a ilimin hadisi murakkabi ne, bai ma san komai, bai sani ba. Kaga ya rasa abu na ɗaya, ilimi. Abu na biyu kuma baya kan gaskiya. To shi yasa sai ya ta dibi-dibi, ya ringa faɗin abin da a duniyar ilimin hadisi ma ba a san shi ba, irin su cewa hadisi ma ko bai da isnadi, ai in dai wasu ana iya tahinsa. Kaji bai ma fahimci mai isnadi ba, da ya san mai isnadi ba ba zai faɗi haka ba. Ai me suke cewa malaman hadisi? Walaula isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Suka ce ba dan isnadi ba, da duk wanda iga dama zai faɗi abin da ya ga dama. Shine walaulal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Da ba isnadi, da wanda iga dama sai ya faɗi abin da ya ga dama, ya ce annabi ya ce. Amma matsalar kana faɗi akwai isnadi da malaman hadisi suka gindaya, daga gun wa kaji, kuma da kaji din waye shi, gaskiyarsa da haddasa shi din, da gun waye ji din, da gun waye ji. Wannan ta hana tun daga da har yau ba a jingina wa annabi ƙarya sai an gane ƙarya ce. To kaga in ya san ma me ake nufi isnadi, ba zai faɗi wancan balambata ba. Rashin gaskiyar da take kai shine shi wannan hadisin, shi Mai Dubun Isa gaskiya ce da shi, amma in ka kalli muƙabala za ka ga shi ma ba karatu mai zurfi ba. Domin a ɗan irin matakin mu na ɗalibai 'yan farko, kana kallon da Mai Dubun Isa yake muƙabalar, za ka fahimci gaskiya ta ƙwace, amma ba karatu ba. Me nake nufi? Abubuwan da ya so, ko in ce da ya iya fahimtar abin, iya da zurfi a karatu, ba zai yi zafi irin wannan ba. Wannan hadisin da aka ce maudu'i ne ko da ifi ne, har aka tayi daga muƙabalar, ku je ku ƙara kallo, na kiyaye, babu inda sheshi ya ce ga inda wani malami ya inganta ya cikin malaman hadisi, har na ɗariƙa ba inda, sai dai ce an kawo shi a littafi kaza. Amma shi kansa sheshin bai taɓa ikirari ba a gun muƙabalar cewa an kawo shi a gu kaza an inganta, bai taɓa cewa an inganta ba. A to ai ga hadisai nan a cikin Majma'ul Bahraini da yawa wanda suke da ifai da maudu'ai na ƙarya. Amma in haka zaka ce maudu'ai ne, zan ce a'a, an kawo su a cikin Majma'ul Bahrain. To an kawo, ba wannan ake tambaye ka an kawo ba. Ai duk hadisi da ifin duniya dama ai akwai a wannan littafin. Inda ba a tattara a littafi ba, da za a iya gane na ƙarya da na gaskiya. Akwai al-mawdu'at ma da ake rubutawa, malami ya ware littafi kawai iya mawdu'an hadisai ne a ciki. To ne haka zaka ce maka hadisai kaza mawdu'ai ne, me yasa ake ware su a gansu a littafi? Saboda kan wani yi muku cuwa-cuwa nan gaba bayan shekara 200, 300, 500, zamani ya nisa, wani ya zo ya kawo, sai ku ce mun karanta su a guri kaza, wannan an kiyaye su, ba su inganta ba. Abin da shehi ke cewa an kawo a Musannaf na Abdulrazak, da Mai Dubun Isa ya yi karatu sosai, sai ya ce to nuna mana. Wallahi babu a cikin littafin Musannaf din, babu littafin. Asali an taɓa sa littafin an hadisin a ciki. Shi kuma wanda masu bin diddigi a ilimi da suka san tarihin ma wanda ya rubuta Musannaf din, sai suka tabbatar cewa cusa hadisin akai, amma asalin Musannaf din da ya bari na asali babu hadisin a ciki. Shi yasa hatta Musannaf din da ake bugawa yanzu, wanda duk zaka je kasuwa ka saya a duniya, an cire wannan hadisin na ƙarya da dama asali cusawa mai shi aka yi. Da washe shi yake ta shehi gogulin ya da dama baya musun gogulin yayi, tunda dama da gogulin dinsa. To suna kawo haka, ko yanzu in kai gogulin za ka ga an ce a Musannaf, amma da za a kawo ma Musannaf din ba za ka iya ganin hadisin ba. To da Mai Dubun Ya tsaye karatu a gun ma zai matsalala ita nuna hadisin a Musannaf din, ba ma maganar ya inganta ba, nuna idin ma babu, an cire. Ibnu Taymiyya.
Ya tabbata hadisi ne mawdu'i, yace iddahu min al mawdu'at, muna irga wannan a cikin mawdu'ai, hadisai na ƙarya. Ibn al-Qayyim ya tabbatar da cewa hadisi ne mawdu'i. Albani, Imam Zahabi, malaman hadisin nan duka da ambata sun tabbatar da cewa hadisi ne mawdu'i. Ina fatan kun fahimta. Duk abin da ya ce shi kansa Mai Dubun Isa da ya karatu mai zurfi, abin ba zai nisa ba. Duk wa ajiye ma maganar malaman hadisi, ni da kai sheshi mu tattauna hadisin nan, mu bi isnadin sa, mu ga dawa da waya a cikin isnadin. A cikin isnadin za ta tarar akwai Kasir bin Zaid. Kasir bin Zaid da ifi ne, ba a karɓar ruwayarsa, kuma da shi a cikin isnadin. Don haka akwai abin da a matsalar hadis, akwai abin da muke cewa aljarhul mubham da kuma aljarhul mufassir. Aljarhul mubham da aljarhul mufassir. Jarhi wanda yake mufassir dole ka karɓe shi. Abin da ake nufi da jarhi mubham shine mutum ya ce maka wannan rawun bai inganta ba, ko kuma ya ce wannan hadisin bai inganta ba, ya shiru, bai faɗi dalilin rashin ingancin ba. Malamai da yawa na hadisi suna cewa ba a karɓar wannan jarshin, ba za a yi da cewa hadisi bai inganta tunda wanda ijan raha bai faɗi dalilinsa ba. In suka ce in dai ba wani malami ne da aka san shi wajen tsanani kafin ya inganta ko kuma kafin ya za'afa ba. To amma shi wannan hadisin kwata-kwata ma jarhinsa mufassir ne. Wanda ice hadisi ne bai inganta ba, ya yi bayanin dalilin rashin ingancin. Dalilin rashin ingancin shine akwai wani, akwai kaza, sannan kuma hadisi ne shazza, ya ci karo da aya, ya yi kaza, ya yi kaza. To hadisin da yake da ifi kuma da'afin mufassir, to mai kuma na rigima akai? Saboda haka wayannan abubuwan gabaki ɗaya abubuwa ne waɗanda shi Mai Dubun Isa neman murna, saboda yana son gaskiya kuma yana kan gaskiya, kuma gaskiya ta sa bai kunyata ba. Shi kuma sheshi wato ba gaskiya kuma ba karatu, shi biyu ya haɗa, yasa ita bulin bituwa, ita bulin bituwa ya tsalla a guda. Amma na ba da assignment a koma a saurari muƙabalar, shi ma sheshi bai nuna guɗe da ya ce an inganta ba. Kun san ko hadisi da ifi ne, akan iya samun ɗaiɗaiku cikin malaman hadisi masu ɗan sauƙi, masu tasahulanci wajen abun nan, sai su ɗan inganta ko. To shi wannan ba ma sami irin wannan ba, sai dai ce akwai shi a guri kaza. Ai dai hadisi da ifin duniya dama akwai shi a littafi mana. To ina babu ya littafin da aka gani aka bincika yi, sai dai ce wai akwai shi a guri kaza. Inda yake cewa akwai a musannaf ɗin, in ka kawo musannaf ɗin ya buɗe, babu babu shi, bai ma san an cire ba, baya ciki. Sai kansa Mai Dubun da ya san wannan, na tabbatar cewa to nuna mana shi a musannaf ɗin, a ajiye ma maganar ingancin, nuna mana shi fa babu. Musannaf ɗin na Abdulrazak da yake cewa a duba musannaf, gogulin yake, in ka ɗauko littafin babu hadisin, an cire shi, bai ma sani ba. To kaga da Mai Dubun Isan ma ya sani, da ba zai ma sha wahala ba, sai to na yadda a ajiye maganar ma hadisin bai inganta ba, idan yake duk babu ma. Dan haka wanda yake son gaskiya ya karɓa. Kul ya halaka man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. Assalamu alaikum.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga yadda Babiyana Queen of Update ta fito take ta godiya, ko kuma dai take miƙa saƙon godiyarta ga Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya gwangwaje ta da ita da ƙawayenta da iPhone 16, inda dai Abba Kabir Yusuf ya gwangwaje su ne dalilin su ne mata 'yan Kwankwasiya na social media, ko kuma dai su ne shugabanni, domin kuwa fa Babiyana ita ce woman leader. Domin kuwa duk wani harka kake nema na social media, in dai fannin mata ne, idan ka samu Babiyana ka riga da ka gama komai. To akan hakan ne dai ta fito take ta miƙa saƙon godiyarta. Sannan kun ga yadda Abu Salma ya fito ya shiga maganar muƙabala, inda yake magana akan cewar fa gaba ɗaya Mai Dubun Isa ya riga da ya fi shehi ilimi cewarsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,